Na rantse da girman Allah ban san gidan baban sa Dan Agundi ba. Ni kuma ka je ka tambaya ka ce Shago Dan Agundi, za a nuna maka inda aka haifi babana, aka haifi kakana, aka haifi kakan kakana. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk cikin Dan Agundi ba gidan baban Habu ta Kula, ba gidan kakansa. Ni na Shehu Abu Shago Dan Agundi, chairman a ci daɗi lafiya ta jihar Kano, kuma ni dan mazaɓar Dan Agundi ne cikin hukuncin Allah. Ba wai yanzu Habu ta Bula saboda lalasha, kai kana can kana haka rawa solanka, ina kai ina harkar siyasa. Ka ƙyale 'yan siyasa su yi siyasa. An taimake shi a tsarin nan, an kyautata masa harkar nan, amma ya zo ya ɗebo wasu mata wanda muke zargi ma matan nan ba 'yan municipal ba ne ba, 'yan Nijar ne. Ka zo ka ce wai a taimake su. Sagir Gogi ba taimako ne ba yi ba, 'yan ƙaramar hukumar sa yake so ya taimaka ya gina. Yanzu fa Injiniya Ibrahim ba ina ita ina yake da Wani irin kana da tabbas kai dan municipal ne kai?
Sagir Shi fa dan municipal.
Bai da mu ban ma ya ja Abuja Bula dan municipal bane ba. Yau ya ce shi ɗan zango ne shi, gobe ya ce dan zage ne shi, gobe ya ce shi dan Dagundi ne shi. Mun rasa ma gano kan wata ina ce mazaɓarsa. Ni kaga dan municipal ne kuma dan mazaɓar Dagunduwan ne. Jagorinmu na siyasa sun yadda ni dan wannan mazaɓar ne, amma shi kansa Abu ta Bule ba ka san dan wace mazaɓa bane ba, ba ka san dan wace local government bane ba. Dan bugi bagiro ne, dan fakijin ne shi a siyasa. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai siyasa dan amfana ake, mun gamsu da jagorancin Injiniya Ibrahim Sagir Koki. Ya gina mana, ya sa mana fitilu a ƙaramar hukumar Birni, ya yi mana bohol guda 67, ya yi mana titina, ya taimaki yara, ya biya masu kuɗin makaranta School of Nursing wajen miliyan 17, ya taimaki marayu, ya taimaka musu daga tai da masu unguwanni da limamai. Injiniya Ibrahim Sagir Koki ya musu.
Alƙawari fa aka yi masa fa, za a sayo mu yarinya kayan ɗaki, shi ma mota za a bashi, za a yi mai abubuwa na tagomashi, amma wayarsa ma an kulle ta, an daina ɗauka.
To shi a matsayin sa nawa? Shi wai a matsayin sa nawa? Habu ta Ula na gaya maka dan fasafa a sha ruwan kwai ne, wanda shi a siyasa ba mu san alƙiblarsa ba. Mu da muke siyasa a ƙaramar hukumar Birni, muka yadda jagororinmu na ƙaramar hukumar Birni su ne abokan gwagwarmayar mu a siyasa. Ina tabbatar maka kai banda lalaca, wai zai ce zai wani wai tallan wani ƙofar mata, saboda Allah banda lalaca. Kuma Sagir Kokin nan fa To ima yi tallan ƙofar matan mana.
Cewa zai tallan ƙofar mata.
Mutumin da Injiniya Sagir Koki ya bi shi Abuja ya cima mai kayan aiki, ya bi shi Lagos ya cima mai kayan aiki. Ɗan solo ne fa mutumin da ba Ba sana'a ba ce ba Alhaji.
Sallan nan ba sana'a ba ce.
Idan ka lalata 'ya'yan mutane, je ya ɗabo 'ya'yan mutane 'yan mata zagada zagada. Yanzu fa da bara da suka wuce da za a yi takuta, 'yan mata ya dinga ɗiba, suka sa fitar ɗin kaya, suka dinga ɗama jikinsu, suka dinga cikarwa. Duk wanda ya gan shi Allah wadare yake masa.
Ba maulidi ba ce.
Wace irin munnan maulidi? Wannan addini ma fa kai, wallahi tallahi Abu ta Kule sai mun masa sikirin, saboda ni ban yarda da addinin sa ba. Ya fake yana cewa wai shi masoyin manzan Allah ne. Yanzu saboda girman Allah, masoyin manzan Allah a tsarin sa akwai batanci da cin mutuncin mutane? Bai kamata ba. Dan majalisar nan na tarayya, wani irin sharifi na billahi alqudrati na izo idafa alqur'ani a gidan rediyon nan ya ce shi jikan manzan Allah ne, wallahi bai isa ba. Ƙarya yake, wallahi lazim. Jikan manzan Allah bai ga cin mutunci ba. Jikan manzan Allah mai mutunta mutane ne, mai girmama mutane ne, mai ɗabi'a ne, mai karɓar al'umma ne. Amma Abu ta Kula ka dinga yau kana cewa kai a san ma kaya, in mutum bai san ma kaya ba ka zo ka zage shi. Wannan shine jikin annabi? Billahi alqudrati jikin annabi ma.
Gaskiya kuma sai ba.
Wace irin gaskiya? Kai Habu ta Kula ya san gaskiya? Mutumin da yake can yake rawa solo, ka ƙyale dan Muhammadu Rasulullahi, ka daina mun zancen irin wayannan mutanen yan tasha wayanda ba su da kima, ba su da mutunci, ba su da daraja. Ka ƙyale tallata dan takarata. Injiniya Ibrahim Sagir Koki yana aiki, yana yiwo aiki a ƙaramar hukumar Birni. Ba abin da zamu ce Allah sai godiya. Ya biya wa mutane aikin haji. Sagir Koki ya gyara kwalta, ya gyara masallaci, ya taimaki mutane, ya taimaki malamai, ya taimaki 'yan siyasa, ya taimaki 'yan kasuwa, ya taimaki sarakuna, lungu da saƙo ko ina hamdala yake.
A Saudiyan ma fa sai da Abu Tabule ya gano fa cewa waɗansu tsirarin masu hannu da shuni fa ba kuɗin hadaya fa.
Na To shi na ce ba faɗan municipal bane, na gaya maka kana kallon zubin sa.
shi ba a bashi ba. Gunda ina take?
To shi ɗan Agundi ne?
Zango a ina take?
Na rantse da girman Allah ban san gidan baban sa Dan Agundi ba. Ni kuma ka je ka tambaya ka ce Shago Dan Agundi, za a nuna maka inda aka haifi babana, aka haifi kakana, aka haifi kakan kakana. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk cikin Dan Agundi ba gidan baban Habu ta Kula, ba gidan kakansa.
To dama ba zaman aure?
Wani irin zaman aure? Mu ne yan mazaɓa, mu za mu faɗa alherinsa. Ka daina mu zancen sa, wai kai wa yake zancen magana Habu ta Kule? Mutumin da bayi da kima, na gaya ma, bayi da daraja, dan tasha ne, dan rawa solo ne. Alhaji, ga mutane masu kima, masu mutunci, Injiniya Ibrahim Sagiru Koki ya zo da tsari, ya zo da tsare-tsare, yana gina mutane, yana taimakon al'umma, ya kawo ruwan sha, ya kawo fitila, ya kawo sola, ya biya yara kuɗin makaranta, yana raba mashina, ina raba motoci. Alhaji, ka zo kana wani zancen ɗan tasha, ɗan rawan nanaye. Kamata ya bayyana za a buta bule in a wata ƙasa ne, billahi lazi la ilaha illa gidan zuza kai shi a ɗaure shi, a rufe shi, a dinga kallon sa.